Baiwa Allah. Me ya kawo ki wannan dajin Allah? Ruwa. Tsaya, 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 tsaya. Me ya kawo ki nan, baiwa Allah? Ba ki ga wani dajin da ka aljanu sai namun daji? Ko mu da muke ba kowane mafarauci ke zuwa nan gurin ba. Menene labarin ki? Me ya kawo ki nan gurin?
Na ɗauki alkawari a wani mutum ko aljan da dan iya bashi labarin abin da yake tafe da ni. Amma saboda ka taimaka min zan gaya maka abin da ya faru da ni. Ba wani abu ba ne face.
Sannu malam.
Sannu.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Malam, gashi gidan nan ba ko ƙwayan hatsi. Ba mu da ko ƙwayan hatsi a ɗakin nan.
Kai. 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 Haka dai Allah ya ga dama ya yi da mu kenan. Ga rashin lahiya ya dame ni. Ga wannan maganan batun kuma babu abinci, abin yana min yawa. Ya zan yi? To Allah don Annabi mayar. A rinka haƙuri da yadda Allah ya so da mu kenan. Jarabta ce ta Ubangiji kawai. Yanzu dai kina ganin ga shekaru, ga rashin lafiya, kuma ga shi ban da ɗa namiji. Allah mun gode maka. Ta wannan yarinya da Allah ya bani, da ce namiji ce, abin da za mu ci. Duk da cewa tana ƙoƙarin ta ai har yanzu.
Me take yi? Me take yi, Rukayya?
Ya faɗi haka.
Daga tana kulkular daddawa? Me take yi?
Yaro.
Na'am.
Ji daɗin faɗin wannan. Kin ce ba wannan, kin ce ba ice, kin ce ba wannan.
Kawu. Allah dai ya baka lafiya.
Kawu, ai duk wanda ya aihu ya huta. Ko da a ce bakwai ne ya haifa, ya huta gori. Ni kawu, yau zan je in ɗebo ice a matsayina na mace kawo cikin gidan nan.
A'a, a'a, a'a. Zuwa daji ba naki ba ne yin itace.
Saboda me?
Eh, akwai dalili. Akwai rintsi. Dajin nan ba kyau.
Ai Rukayya ba ƙaramar yarinya ba ce. Ki je ki yo ice, Rukayya. Ki je ki yo ice ki dawo. Je ki ki yo icen.
Kawu, ba abin da zai same ni. Muddin na riƙe Allah, na riƙe manzonsa, ba abin da zai same ni cikin jeji.
Ana ce da ke wani abu ba? Zuwa ice, ana ki ba ne.
To me zai hana ta zuwa ice? Yarinya ce ƙarama? Ki maza ki dawo.
Tsaya, kar ki daɗe.
Ba zan daɗe ba.
Abin da aka samu ki kawo gida haka nan.
A kula fa. Ai maza a je a dawo. A kula.
Rinka godiyan Allah. Har yana bakin ƙoƙari tana yi.
A ina? Me take yi? Ni ban ga abin da take yi ba.
Mairo? Mairo?
Na'am.
Zo mana.
Gani.
Yarinyar da ta fita ta je ta samu itace. Saboda jikina ba daɗi. Kuma bata dawo ba. Kuma ban ga wani abu da kai aka yi magana ba, kuma an yi shiru shikenan an mantar da wannan magana, yarinyar nan an sa ido kenan.
Shi yasa ka kira ni? Ina bai awaki na abinci ka kira ni saboda maganar Rukayya? Shi yasa ka kira ni?
Ke. Kada fa ki manta, Rukayya ba za a ce saboda Rukayya ba, ta fi ƙarfin haka. Abubuwan naki yana yawa. Yariyar nan ta tafi tun ta taimaka mana gaba ɗaya har da ke. Kuma kina ɗauko wasu abubuwa kina ɗorawa akan kishi uwarta ya zo ya shafi ya.
Ta je ta taimaka maka, ni ba ni ta je ta taimaka mawa ba.
To idan babu ita riban da lafiya, waye zai samu icen da za a yi girki?
Ta je tafi yawo, wani samo ice.
To yariyar nan ba yawo ta tafi ba. Kuma da yarda Allah abin da kike nema ki gani akan ta ba za ki gani akan ta ba.
Malam, me kake nufi?
Eh, abin da kike nufi.
Ka tuna fa ba ka da lafiya.
To ban da lafiya sai ki ƙara sani. Na ce sai ki ƙara sani.
Mai gida, ka tuna fa wanzami baya son jarfa.
Wanzami ba san jarfa?
Kanka dai ake ji. Kanka ake ji. Kai kai. In ka gaji ka bari. Awaki na kawai suna cin abinci saboda kini bibi ka sa na Cin awaki.
Gaskiya ne. Ai mutuwa ya ɗauki uwar yarinyar nan. Kuma ko kishin da kuka yi da ita, irin abin da uwar yarinyar nan ta yi maki, ba ki saki rama mata ba. Kuma sai ki kare akan yarinya kankanuwa.
Ya fa ishe ka fa malam, ya fa ishe ka fa.
Ki Allah ya isa.
Me kace?
Na ce Allah ya isa.
Ma wane Maruƙayya? Maruƙayya ko?
Iro, abin da yasa na ce ku zo akan maganan batun yariyar nan Rukayya. Ta shiga daji an neme ta an rasa ganin kanta. Saboda haka na yanke shawara. Ni dai bani da ƙarfi. Bakin wanda duk za su shiga daji sun shiga. Ku tafi ku je neman yarinyar nan. Duk mutumin da Allah ya sa ya dace ya samu wannan yarinya, wannan nemo ta da zai shine sadakinta. Zan ba kowa ya kawo yarinyar nan, zan ba shi ita ya aura, dukkan kuma neman ta ne dama. Ba da wani abu da zan ba ku sai haka.
Insha Allah. Mun ɗau alƙawari. Za mu zo da Rukayya ko a mace ko
A kama da ita da ranta don Allah.
Da izinin Allah ba za mu shiga cikin daji, duk inda take sai mun nemo ta. In Allah ya yarda. Tashi mu ci.
Sai na ji ku. Na muku addu'a.
Modibo, Modibo, da Allah tambaya nike.
To Allah sha na sani.
Da Allah baka ga wata yarinya ta wuce ta nan wajejen ba?
Ina zan gano shi?
Yarinyan tana sanye da atamfa kuma fara ce yarinyan.
Na mutane da yawa da suna wucewa.
Oh ni Allah.
Yanzu abin da zan shi da kai, ka bi nan haka. Insha Allah za ka dace.
Allah ka nuna min yarinyan nan. Na wahala. Modibo. Na gode. Na gode Modibo.
Insha Allah za ka gani.
Zan ci gaba da neman ta. Na gode Modibo.
Allah kuma aljanna, Allah sadatu.
Boka, gafara dai boka. Allah shiga fata boka, salamu alaikum.
Aha, ke nan ba a mana sallama a nan. Kina mana sallama nan mai da ke akuya, don haka ki faɗo mana da guda. Ha ha, ya yi yawa.
In faɗo.
Ki faɗo.
Shiga fata boka.
Ina sauraren ki.
Na daɗe ina shan wahala, sabida labarinka ya kai har garinmu. Na sha wuya ina neman ka. Na fito daga wani wuri ne mai nisan gaske.
Dakata, dakata, mun san abin da yake tafe da ke. Yau kwananki 7 a hanya, ba kan labarin Ruƙayya ba ne?
Eh, shi ne.
Hanganan ki gani.
Eh, ita ne, ita ne boka, wallahi ita ne. Wallahi ita ne. Wallahi ita ne, inda zan samu ta shiga wanda ya fi haka.
Ya kika ga halin da take ciki?
Ai boka, in zan samu ta shiga wanda ya fi haka, ta wanda ya fi wannan.
To an gama. Za ki je ki samo mana hanjin kiyashi da kitson tururuwa.
Da shiga fata boka, ban san inda zan same su ba.
To sai ki kawo mana tamame.
Tamame? Menene tamame?
Sai ki kawo mana kuɗi.
Zan bada. Zan kawo muku.
Don haka za mu tura aljanu duk inda yake, za su kawo mana shi ba tare da ɓata lokaci ba.
To boka.
Ungwanan. Kan hanyar ki ta komawa gida.
Ina ji. Ina ji boka.
Idan kika samu kusurwa huɗu, ko ina ki hura, duk inda take zai tadda ita.
Ina ji boka. To madalla.
Ba za ta taɓa dawowa ba har abada.
Madalla boka, na gode.
Don haka ta tafi kenan. Tashi ki ban waje.
Boka kusurwa biyu ya ce ne ko uku ne? Kai kusurwa uku ce. Bai bai Rukayya ba ta ba kayanta, bai bai Rukayya, bai bai.
Wallahi ba inda ba a yi ba, an duba ko ina ba labari. Ya za a yi? Amma muna nan dai ana ƙoƙari. Maza na daji. Suna can suna bugawa. Na kusa insha Allah yanda yaran nan suke da ƙoƙari in suke maza ba da za su dawo min ba da ita ba. To da mama neman ta ne kun san su ai sai Ibrahim naku ne. Amu, amu, ya baban naki lafiya? To. Gogo ba ta nan, zo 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 zo. Gogo ba ta nan tun yaushe. Ai can kan yariyar nan da ta bata, wai ina magana ta zo ta tsaya kaina bata damu ba, tana nuna damuwa. Eh? Na ga na nuna damuwa akan yariyar shi. Ta ce na ce ta kama hanya ta tafi, ba zan iya ba. Yarinya za ta bata, a neme ta a rasa. Kuma ta zo ta tsare da surutu tana min surutun banza, ba abin da ba ta faɗa. Shi yasa na sake ta. Eh, je ki abinki.
To baba, bari in je, Allah sa a ganta.
Na gode. Amu amu. Amu. Ha? Na. Amu. Ah. Iro? Kuna lafiya? Ina labari?
Hakika baba, mun shiga dajin nan. Duk inda muke tunani mun zagaya, ba mu ga Rukayya ba.
To sai yaya?
Baba,
Eh?
mun shiga dajin nan. Abinda zai tabbatar mana da cewa Rukayya tana cikin dajin nan.
To,
Mun je mun iske icinta yana kwance a nan dajin ɗin.
ana magana ana neman ta kana magana itace na kwance.
Sannan kuma baba,
Eh.
mun ga alamun inda ta kwanta da shimfiɗa a kusa da icen.
Tun da tambayar da nake muku duk abubuwan da kuke ƙirga mu tambaya ɗaya ne muku. Ina Ruƙayya? Ko matasa ne. Ka daina cire ranka in kana gurin Allah kana nema wurin Allah. Akwai lokacin da zai iya maida maka shi ya baka. Ba a karya a zuciya. Kai ko mutuwa ta yi a gagawanta. Kun yi mun amma a ce yariyar nan ta bata a ƙasar nan. Babu samari masu maji ƙarfi wai da ko wuce da aka ce ku fada ko rijiya za ku fada a ce kun je kun kasa wai komai kun sake dawo mani. Ba za ku leƙa ba ko ga wata gani ku san kuma maza ne kun gano wani abu. A sai kawo mata ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi. Ku tashi. Ku tashi ku tafi.
Ke! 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 Wace ce wannan? Me ya kaki masarauta ta? Ba ki da hankali ne?
Baba, ki rufa min asiri, ki taimaka min. Ki taimaka min ba. Baba, ina cikin matsala ne.
Ina ruwana da matsalar ki?
Ki taimaka min.
Ki zo matsala ɓangare na?
Ki taimaka min.
Ba ki san babu mahalukin da ke zuwa nan gurin ba sai mutane na?
Ki taimaka min dan Allah.
Ba a zuwa nan kun kika zo yanzu.
Ki rufa min asiri.
Waye kaki? Ba zan rufa miki asiri ba.
Ki taimaka min dan Allah.
Ah, yarinya ina, yarinya yanzu za ki tafi kwanan ki ya ƙare. Ah, babu taimako, babu tausayi, ina.
Rabbi kai ne magani, kuma kai Gaba. Ga wuya ta yi wuya, ban mutu ba, ban yi rai ba. Tsanani ya yi tsanani, Allah na saka a gaba. Shi zai kare makircin jangon na gaba. Ha, ni ce kura, ya ci da gashi a zahiri. Ni ce jangon mai cin baƙo da ɗan gari. Kowa in ya shigo nan ya faɗa haɗari. Har za ki ce da mu Allah kika sa a gaba?
Ha yarinya, ki kula tsaf a cikin nan gurin kakaf, ba mai fuskar tausayi, ba mai fuskar dariya. Ni na ɗauko gatari, ni kuma na ɗauki biya, ni na ɗau barandami, zan sassa raka faɗu yau ɓargon ki za mu sha ha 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 ha, za mu sha ha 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 ha, za mu sha. Kai abu namu wa yake magana? Ayayya. Kura ne da kallabi na kitse. Ayayya. Yaro shi bai iya ba, bai koya ba. Ayayya. Ko da ma ya iya, gurinmu ya koya. Ayayya. In ka sare kafa ta kawo na riƙe. Ayayya. In ka sare hannun ta kawo na riƙe. Ayayya. Shi kokon kan a baiwa mama ta zauna ha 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 ha. Za mu sha sha.
Duka mai rai mamaci ne, Allah ne ya faɗa. Kulli nafsin za'iqatul mauti, kai ka faɗa. Kai ne lam yalid wa lam yulad, ba ka da ɗa. Rabi Allah, kai ka saka har yau ban mutu ba.
Ha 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 ha. Za mu sha sha.
Rabi kai ne magani, kuma kai ne masani, da uwata da ubana ban san ya suke ba. Rabi kai ne magani, kuma kai ne masani, da uwata da ubana ban san ya suke ba.
Adamu, ka ga wata bukka can. Zo mu je. Ayyana!
Ibrahim, daman ka san ta?
Wato ni ina mamakin wannan abin da ke faruwa. Ba na gane kan gadonki a cikin wannan tarayya da muke tare da ke wurin shekarar mu biyu haka.
Gane kai na sai Allah.
Abubuwan da ke faruwa nake ji fa, to gaskiyan magana ina mai tabbatar miki abin nan zai zama gaskiya.
Sai a kuli kulin kubura da ni ko a markaɗa ni a cikin inji.
Da daddare ina ganin wa'insu abubuwa suna firgita ni, ina rasa ko me ke faruwa wannan abubuwa. Ni ko ban san ko me ke damuwa.
Can ku ne can.
Ba zancen canfi wannan magana.
To, sai a ɗau mataki.
To gaskiyan magana in dai baki san yadda zaki ba, to gaskiyan magana ni zan bi gari ina sanar da abubuwan da ke faruwa.
To Allah na tuba.
Dan tona kwai.
Ka shiga kafafen yaɗa labarai kai ta faɗi idan da wanda nake ci ya zo. Sai me?
Ina gaya miki magana kina gaya mun magana.
An gaya maka. An gaya maka. Shashashan wofi.
Gaskiyan magana wannan abin da sake.
Kana ji sakatare?
Ina jin lau.
Ina so a kawo matan nan ta zo nan domin a shari'a bisa kan abubuwan ke faruwa a garin nan.
Kwarai da gaske.
Za mu zo mu ɗauki ƙwaƙwaran mataki.
Wannan gaskiya ne.
Akan wannan mata a wannan gari.
Insha Allah. Kwarai da gaske.
Domin ba za mu yadda shegantaka ta faruwa a garin nan.
Gaskiya ne.
Eh?
Wannan gaskiya ne ƙwarai da Wannan
Muna masu gari muna kallo.
gaskiya ne.
Mai gaskiya matan nan ta addabi mutane, kamata yin mu ɗauki ƙwaƙwaran mataki kanta saboda ba ka za ta janyo mana masifa a garinmu. Gaskiya abin ya kai inta ba za mu lamunta ba.
Mutum ɗaya bai isa ya buwayi mutum dubu.
Kwarai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko kaɗan annoba kenan.
Annoba kenan.
Ka gani?
Wannan haka yake.
To abin da nake so sakatare. Inda muna manya a garin nan.
Ba shakka.
Ana mana shegantaka a wannan gari ba.
Gaskiya abin ya kai.
Yanzu zan aika. Za ki dogari. Ya je a zo da ita kafan shi kafanta. Kai dogari.
Na'am.
Je ka nemo matan nan duk inda take.
A cikin garin nan ko?
A cikin garin nan.
Alhamdulillah.
Ko ina take ka kokarta.
Kafanta kafanka.
Shikenan.
Kar ka bata a baya.
Ai an gama yalla bai.
Kuma duk yadda hukunci ta kama.
Na'am.
Shi za mu zartar.
Yinda ka jin nan kuwa. Ai ranka ya daɗe. Kada su zo su zama annoba a garin nan.
Yawwa.
Shine kawai abin yi. Yanda ka jin nan kuwa.
A je ka zo man da ita.
Yanda ka jin nan kuwa.
Kafanka. Kafanta.
A wannan fada.
A nan fadar.
Sha Allahu.
A hanzarta a tafi.
Yanzu nan kuwa. Sha Allahu.
Yawwa.
Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Yawwa. Domin sakatare idan ba mu haka ba.
Kwarai da gaske.
Kaga mu ba mu da amfani a garin kenan.
Kwarai ai kamata mu ɗauki kwakwaran mataki kan wannan matan domin ba haka ba sai ta ɓata mana suna. Ai sai ta janyo mana bala'i a gari.
Ka gani?
Ai bai dace ba irin wannan.
Jama'a su cutu.
Kwarai su cutu.
Kowa ma ya cutu.
Kwarai da gaske.
Ah. Kina ji? Mun riga mun yi mitin a wannan gari. Mun ga take-taken ki ba take-taken arziki ba.
Wannan haka shekarar ka wannan gaskiya ne.
Na farko kin yi faɗa da wannan yarinya. Matan wannan taliki ta rasu.
Kwananta ne ya ƙare yalla.
Na biyu mijinki ya kawo ƙaranki. Idan dare yayi bai rasa gane kika rasa gane kanki.
Haka aka yi.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe.
Ranka daɗe.
Kika rasa gane kanki. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Kwarai da gaskiya haka ne.
Wata yarinya ta zo wucewa kuka ido biyu ta yanke jiki ta faɗi.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe. Wannan lamari da ban mamaki
Shirin da za a yi min kenan.
To ba za mu yarda da wannan annoba ba. Mutanen gari gabaki ɗaya ba su yarda da zaman ki ba.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ni kuma da mutanen gari su cutu gara in kore ki. Ki bar wannan gari.
Wannan gaskiya
Gara ta tafi wata uwa duniya.
Da yanda za ki ya rage naki.
Kwarai da gaskiya ranka daɗe.
Wannan haka yake.
Wannan gaskiya ne.
A sakatare a rubuta takarda.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe. Na'am. To insha Allah an gama.
Ka bance ni? Dogari.
Ranka daɗe.
A je a kai ta iyakan wannan gari.
Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya ƙara ma
Te gaba duk ko te gabas ko te yamma ko te sama Allah kaɗai ya sani ni dai ta bar man gari na.
Labai ba laifi na
Ku tafi ita dogari.
To, mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Suka koya min labai.
Mu tafi, mu tafi. Ai magana har ga ya ƙare.
Gaskiya Yakubu da Tsigi sun cuce ni.
Magana da ya ƙare.
A hannunsu na taso Tsigi da Yakubu an cuce ni.
Sai bakin iyaka.
Ahaba.
Wallahi ga kafa na ga kafanki. Ina kai ki bakin iyaka to ko za ki fice. Sha Allah. Ehe. Tsohon banza tsohon hofi. Ga shekaru Allah ya ba da, ga tsufa amma ina ba amfani da shi. Yanzu sai make ki. Annoba. Ai tunda mai gari ran shi ya riga ya ɓaci akan wannan al'amari ko magana ya riga ya ƙare. Sha Allah. Na kai ki bakin iyaka za ki tafi.
Tsigi tsila ne da Yakubu suka jawo.
Ba abun ne da min da su. Ke kika jawo ma kanki dai.
Duk su suka koya min suka zuga ni.
Suka koya miki me?
Da Yakubu da Tsigi.
In suka ce ki shiga wata sai ki shiga?
Ba ni laifi na ba ne.
Affa fa ai magana ya riga ya ƙare. Kin ga daga nan sai bakin iyaka.
Yakubu da Tsigi sun cuce ni.
Sun fa cuce ki. Sai ki daga kafa in za ki daga. In ba haka ba wallahi zan sheme ki yanzu nan. Wallahi sai kin bar garin nan. In ba haka ba ba zan ji kunyar zabga miki bulalar nan ba. Wallahi. To Allah ya kawo mu. Nan kin ga shine bakin iyaka. Za ki fita duk inda kika ga dama sai ki tafi. Amma wannan kasa kin zo ƙarshen shi kenan.
Ranka ya daɗe dogari, na gode, na gode.
To.
Allah isaka da alheri.
Amin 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 amin.
To, yanzu abu ɗaya nake so ka taimaka mini.
Da me za a taimaka miki?
Ka taimaka mini da ruwa a 'yan wannan battar taka domin ina jin ƙishirwa.
Ki duba iya tsawon tafiyar da muka mai masifan nisa. Sannan kuma wannan ruwan gaba ɗaya rabi na sha. Gashi kuma yanzu hanya zan ƙara ɗauka in koma. In na baki ni wanne zan sha? Ba zai yi ba.
Allah ka taimaka min.
Kin ga tafiya na. A dai tafi. Ga dai kasa nan dina kika samu ki tafi. Sai dai ki mutu wallahi. Sai dai kishi ya kashe ki. Aw. Kin ga tafiya ta.
Dogari! Dogari!
Tabbas wannan shine ya tabbatar mana da cewa Rukayya tana wajenki.
Ni wace Rukayya ni? Ni ban san wata Rukayya ba. Waye ce na ga Rukayya? Ni ban ga wata Rukayya ba.
Dole ki fito mana da Rukayya.
Ni la haila.
Kin ji an gaya miki dole za ki fito mana da Rukayya. Bari ki ji mu gaya miki.
Ni
Ko kin ki ko kin so dole za ki fito mana da Rukayya.
Duk inda kika kai ta sai kin fito da ita yau. Tabbas sai kin fito da ita.
La ilaha illallah, ƴaƴan nan tsofai tsofai da ni za ku faɗa.
Hayyana.
Na'am.
Ki fito mana da Rukayya, ki faɗan mana inda kika kai Rukayya.
Ban san inda take ba.
Hayyana.
Ka ku kashe ni, ban san inda take ba, ban san wace ce ba, ban ga kowa ba ni. Ni kaɗai ce a nan fa.
Za ki fito da ita ko ba za ki fito ba?
Ki faɗi inda kika kai ta ko kuma mu kashe ki.
Kin ji na gaya miki dole za ki fito mana da Rukayya.
Ban ganta ba dan Allah kaka wa a zan faɗa na dai ga Rukayyan nan gaskiya na ganta amma yanzu ban san inda take ba. Ka taimaka ka Kaka kashe ni, ai shine nace maka ban san inda take ba.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba?
Yaro.
Ƙarya kike munafuka. Ki fito mana da Rukayya ko kuma mu kashe ki yanzu nan.
Allah ku yi haƙuri wallahi Allah.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Ki fito mana da Rukayya.
Wayo Allah, eh na ganta amma dai yanzu ban san inda ta yi ba.
Kai ki damu. Allah zan taimaka miki. Ni zan kai ki gidana. Na ɗau alƙawarin zan taimake ki. In Allah ya kada ki damu, ba zan cuce ki ba. Ina da mata ni ma. Kuma na san zan haihu. Ki haƙuri, tashi mu je. Mun ƙarshe. Tashi.
To, alhamdulillah. A Dauda, ka yi azanci ƙwarai da gaske. Da har kai tunanin ka Taimaka ma wannan yarinya ka kawo ta gida. Kuma dama duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi. Yaya sunanki yarinya?
Ni?
Eh.
Sunana Rukayya.
Rukayya? To yayi kyau.
Ga ta ko kyakkyawa da ita.
To yanzu abin da nake so da ku. A Rakiya, wannan mai ɗaki na ne. Ga kuma ƴaƴana nan ga su su. Saboda haka ina son ki saki jiki. Kin gane ko? Ki zauna tare da su. Yawwa, wannan ƴar uwa ce gare ki. Kin gane ko? Yawwa, ko kuma abin da nake so da ku. Rike ta tamkar ciki ɗaya. Kuna ji na ko? Yawwa. Dan saboda haka za ta zauna a nan har Allah Ubangiji ya sa a samo in an gano inda iyayenta suke in kai ta. Yawwa.
Ba wannan kallon ki.
Kai ne babba amma ka cika neman magana.
Kyale su na
Na kula wata
Dauda.
Kyakkyawa da ita za ki zauna domin ko ku shiga ɗaki.
Musa, za ku fita ne? Musa dan zuwa bakin daji in gani. Don saboda haka
Tsuntsun da ka zo min da shi jiya.
Kai saurare nan.
Sakarci.
Bai zuwa ko
Ka fara shashanci naka ko? Kun ji dai abin da na gaya. Yawwa. Wani kan
To sai ka dawo. A dawo.
Yawwa.
Su waye wancan ke zuwa?
A? Wannan yar gidan Malam Tanko ne fa, maharbin nan da aka ce an tsinta ko? Su ne. Wallahi ka ganta ka, amma yarinyar tana da kyau fa.
Ai wallahi mu je rafin nan. Yamma ta fara.
Yawa sannun ku da zuwa.
Yawa Sannun ku. Yawa sannun ku.
Hadiza kin gani.
La, aiko. To ki zo mu tafi mana.
Ashe tana zuwa na.
Baya sallah baya azumi.
Ya nema wa zai ba shi ma. Jarmande. To sewa sewa. Je ki dawo sai mu ci gaba. Mu ci gaba, mu ci gaba. Charman dudu, charman duduwa. Akwai wani bako a gidan mai gari. Charmande baya a'a baya. Ke kanwata me zan baki ne? Charmande zo mu je gida mu ci doya da kwai. Charmande yaya talandiyo wani. Charmande kan.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ashe kin iya wasa?
Charman dudu, charman duduwa.
Duk kin fi shi iyawa. Kin san wani abu? Duk da kasancewar ke ba kowa ce a garin nan, tun da kika zo garin nan na kamu da sanki. Ina matuƙar sanki, na rasa yadda za a yi in faɗa miki. To amma yau dai na fito fili na faɗa miki ina son ki.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma dama ni abin da nake so in gaya maka shine ni gaskiya ba ni da lokacin da zan yi soyayya saboda ina da matsala, kuma ni dai addu'a kawai ina so in koma gida.
Ba ki lokacin da ki soyayya ke? Duk garin nan kowa san ke ba kowa ce, kuma kowa san halin da yake ciki. Ni ma kaina ina tausaya miki halin da kike ciki ko? Kuma ina miki addu'a Allah ya sa ki koma gidanku. Amma dai kar ki manta dai ina son ki, kin ji? Kina so na?
Ba zan iya furta maka ina son ka ko ba na son ka ba. Ka san Allah na fushi da wanda zai ɗauki alkawari bai cika ba. Ni dai kawai in dai kana so na, kamar addu'a Allah ya mai da ni wajen iyaye na lafiya.
Ina son ki, ina son ki sosai. Allah ya mai da ke wurin iyayenki lafiya.
Na gode, bari in koma wasa.
To.
Dan gari, dan gari, ba kauye.
Charman dudu, charman duduwa, charman akwai wani bako a gidan mai gari. Charman baya sallah baya azumi, charman baya neman yan matan gari. Charman ko ya nema wa zai bashi ma. Charman.
Me ya faru? Garin ki a ɓaci. Allah ya taɓa tsammanin za ki ɓoye mun wani abu. Menene gaya mun?
Ni dai ba abin da zan ce muku. Sai dan ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk mutumin da ya ganka a cikin wani hali ya ɗauko ka domin ya taimaka maka, ya gama maka komai. Saboda haka ni ba wani abu a gabana face ina so in ga iyayena. Tunda ban san a wani hali na bar su ba. Na fito mahaifina ba shi da lafiya yana kwance. Kaga ban sani ba ko ya mutu ko yana nan da rai, ban sani ba. Ni dai babban addu'a na kawai Allah ya sa in koma gida lafiya.
Ina miki fatan haka Rukiya, wannan abin ba wani abu ne a gurin Allah. Ni dai abin da nake son gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri a zuciyarki. Duk abin da ya zafi maganin sa Allah ne. Ki yi haƙuri kuma insha Allah mahaifinki na nan lafiya ƙalau. Ki yi haƙuri. Da bakin fata ya ne. To haka kuma Allah zai haɗa ki da mahaifinki. Ki yi haƙuri.
Ba shi da lafiya.
Ya shi kana ce.
Abin da nake so ka sani, inda ka ga yanayin da na tsinci wannan baiwa Allah a cikin daji, ba za ka taɓa mata maganar wani abu akan soyayya ko kuma wani abu, saboda a cikin ukuba da bala'i da masifan da na same ta. Amma kai yanzu kwantar da hankalinka, hayyacin ta ya dawo jikinta, hankalin ta ya dawo jikinta. Kuma in muka san gidan iyayenta, wasu daga nan kuma me ma sai ka yi. Wannan baiwa Allah da kake abin tausayi ne. Ya kamata a ce a tausaya mata yanzu a ƙyale ta bar maganar soyayya tukuna.
Ba ku.
Ni zan fita.
Ba ku. Dawo lafiya. Sai ki haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri. Shiga ɗaki ki zauna. Ki daina damuwa. Ba na son Umma ta zo ta same ki a haka cikin wannan hali. Ki je ki zauna tana da shi. Zan ɗan fita ƙofar gida. Dan Allah kar ki bari Umma ta dawo ta same ki haka dan Allah.
Faisal.
Na'am Umma.
Ka san nema malam maganar yarinyar nan. Ya ce ka rabu da ita domin ƴar tsintuwa ce. Ba mu san asalinta ba. Saboda haka ya ce bai dace ka auri wannan yarinya ba, ko ni ma na goyi baya. Gara mace yadda aka yi maka kamu tun tana ƴar ƙarama.
To Umma, na ji Umma, na amince, amma Umma a ce ma Abba da Allah a ƙara bincike dai akan yarinyar aji.
Wani irin ya ƙara bincikawa? Ina gaya maka ga magana, ina za mu je mu binciko? Ɗiyar da take an tsinto ta a daji. Ka ce a bincika? Wurin wa za mu je mu bincika? Can daji ubanka zai je ya shiga? Bai yiwuwa. Gaskiya ka rabu da wannan yarinya don ko ni na goyi baya. Ba matan auren ka bace. Ba ta da asali. Sai dai baka ji abin da mahaifinka ya ce ba kenan.
Na ji Umma, ai bincike na ce a ƙara.
To ina za mu binciko yadda aka tsinto ta? Ina muka san ina asalin ta yake? Ba mu san inda asalin ta yake ba. Tsintattuwa ce fa, in baka manta ba. Na gaya maka, na gama magana. Abin da mahaifinka ya ce kuma dole ne a yi aiki da shi. Kaga tafiya ta.
Faisal, yasa kai ko da yaushe kana cikin damuwa ne, Faisal? Eh, me yake?
Ya za a yi ba zan damu? Tun al'adar mutanen da za a ce wai an mun kamun budurwa, an mun kamun mace tun tana yar karama. Yarinyar da ban taɓa zama muka fira da ita ba, wai a ce ita zan aura.
Kana nufin zaka ce mun ku taɓa fira da ita ba? Ƙarya ne, ko dai dan dai ka samu Rukayya.
Ibrahim, ba wai dan Rukayya ba ne ba. Ba na son ta ne, ba na son ta, ba na son wannan al'adar.
A'a ba. A'a. Ka gan su nan. A Ramatu? Kin ga Ramatu? Haba, zo mana, zo mu gaisa. Zo mana, haba Ramatu. Ramatu, daga ina haka? Wannan kuma fa? Ok, na gane ta. Na za ku je ne?
Me kuma ka take son shoshe?
Kwarkwata take da shi fa.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga abin da nake faɗa maka ko?
Kin ga Ramatu?
Ba ka da hankali.
Zo haka za ka yi ta haƙuri da ita.
Jangon, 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 jangon,
Koro mun can, koro mun can.
Musa. Musa. Ina ma magana kuma.
Menene faɗi mana, ina kiwo.
Haba dan Allah dan Annabi, shikenan kullum in nazo gidanku tsakani da Allah, kullum in nazo gidanku daga kana sallah sai kana alwala. Eh, ko baka so na ne? Tunda aka kawo wannan yarinyar tsakani da Allah shikenan ka juya mun ba baka zuwa guri na fa tsakani da Allah, ko ka fi kowa ibada ne? Ai mu ma muna yi ko? Wani yarinyar da ba ta da usuli tunda aka kawo ta ƙauyen nan tsakanin da Allah duk ka juya mun baya fa.
Kin gama? Kin gama?
Na gama.
Rika kike magana ko?
Eh.
To riƙa ta fi ki kyau. Kina maganan ba ta da usuli, riƙa yana da usuli. Riƙa ita nake so sosai kuwa.
Ta fi ni kyau. Ta fi ni kyau.
Sosai kuwa.
To yanzu baka so na kenan ko?
Fau. An faɗa ba dai.
Baka so.
An faɗa.
Ya haƙuri, ya haƙuri ƙawata, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Koro mun mana can.
Yanzu baka so na tsakani da Allah baka so. Wai ita Ruƙayyan nan menene ke da ita wanda kowa ya zo wai yaushe ma ta zo ƙauyen nan kowa wai ita kowa ita Ruƙayya Ruƙayya ita ɗin me wai me take da shi ne?
Haba, ya kike irin wannan magana? Bayan an ce miki ita baiwan Allah ce, haba dan Allah.
Awo, kin goyi bayan ta kenan.
Ba na goyi bayan ta ba ne, maganan gaskiya dole ne a faɗe ta. Kin gane?
Duba ta fa yanda take. Yaushe ta zo ba ta ma da usuli fa. Ba ma ta da usuli, ta zo duk kowa yana cewa sai ita. Duba ta fa.
Dan Allah kar ki ga wannan magana, ya za ki ce ma 'yar uwarki musulma ki ce ba ta da asali?
Okay. Dube ni fa. Ya duban ni fa. Ya za a ce ina kishi da ita, ita ɗin me?
Ai kuwa kin ga in baki ga ba ba ki kishin ta ba.
Eh?
Ke dai ba wannan magana kai zo mu je.
A ke dai kina goyon bayan ta ne ko?
Ba wani goyon bayan ta.
Ha. Shi.
Yawa, ka ga shi ko? Ka ga shi?
Eh.
Yawa, idan ka ga dabba haka za ka yi.
Eh.
Ka tabbatar ka seta. Idan ka seta shi da kyau, ka same shi, ka ga yanzu da seta shi, ka gani, ka gani, ka gani? Sai ka tabbatar ka seta. Sai ka gani?
Ta faɗi ta a ɗauko?
Eh, je ka ɗauko shi, je ka ɗauko. Je ka ɗauko. Yawa, yi sauri ka kawo mana.
Samira yanzu ke tafi?
Eh wallahi.
Wallahi mu ma tun ɗazu muna nan muna ta tattaɓa aiki.
A'a, yaya, kuna lafiya?
Ina wuni?
Ya aiki?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ana ta tattaɓawa ba?
Wallahi muna nan muna ta Ai, wallahi bai samu fitowa ba, yana nan gida.
To yana da yaya mahaifin naku bai samu fitowa ba ne? Ikon Allah, to ku gayar min da shi.
Ko yawa.
Can na gaishe shi ko? Yawwa, sai an jima.
Wala Umma ma ta ce min in faɗa muku in da ku koma gida ku taho mata da itace.
A to insha Allah ki sanar da ita mun kusan ma gama aikin duk da yake ma mun yi rana, amma insha Allah muna nan zuwa da ita.
To shi kenan.
Yawwa, na gajiya, lafiya kalau. Kuna lafiya? Lafiya kalau. Ya gida?
Lafiya lau, madalla.
Lafiya lau. To madalla. Yawwa. Yawwa.
Kai, ma ka ga tsohon nan? Wallahi ya shahara.
Kai, ba ga irin abubuwan da yake kamawa ba, dabbobin da yake.
Me ke tafe da ke?
Boka, na zo neman taimako ne a gurinka, don Allah ka taimaka min. Akwai wata yarinya da ta shigo garinmu, ƙauyen garinmu boka, ta takura min, ta takura min wallahi. Ina da wani saurayi na ta raba ni da shi, kuma ina son sa amma wulaƙanci yake min yanzu. Don Allah boka a taimaka min.
Aikin mu zalunci.
To boka.
Yawwa. Ya kike so a yi da su?
So nake a yi mata kuciya kawai ta tafi ta bar garin kwata-kwata, a kore ta a garin. Shine abin da nake so boka.
Ha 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 ha. A yi mata kuciya ta bar gari ko ko a hallaka ta.
Eh. A'a, a yi mata kuciya ɗin dai kawai.
Ha ha ha. Dama aikinmu ne mu.
To.
Aikinmu zalunci.
To.
Yawwa, ko cewa aka yi mu kashe za mu kashe.
A'a, ka a kashe dai. A dai kuciyan.
To, bari mu gani.
To.
To, ina jin ku. Ha ha ha. Amma yarinyar tana da ƙarfi.
Tana da ƙarfi ko? To yanzu boka ya za a yi?
Domin ta rigaya, ta dogara ga Allah. Amma duk da haka, Mu ma za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
To boka.
Yawwa, mu dama aikinmu zalunci.
To Allah
Yawwa, to yanzu menene kika fi so a yi mata?
A raba su kwata-kwata. Sunanta Rukayya, sunan shi Musa.
Musa Rukayya. To, za a yi mata kuciya ta bagari, ki tafi da baya.
To boka. Da baya kuma?
Da baya za ki tafi. Kar ki taka min aljani. Har ki kai gida da baya. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
To ya zan yi? Ga Rafi kuma ya ce in tafi da baya, yanzu ya zan yi? Ni na ja ma kaina, to tunda ina so haka zan yi.